Assalamu alaikum, sunana Aliyu Kabir, ina daga Rijiyar Zaki a Rufashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka a cikin wannan littafi namu na Ƙawa'idun Muhimma fil Amri bil Ma'rufi wa Nahyi anil Munkar. Ma'ana Ƙawa'idun Muhimma lil Amri bil Ma'rufi wa Nahyi anil Munkar na Sheikh Ibrahim bin Abdullahi al-Mazru'i, wanda wannan shine darasi na biyu a cikin wannan karatu mai albarka idan ana tare da mu. Yau muna 4 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 10, miladiya ta 2023. Abin da ya gabata, karatun da ya gabata, mun riga mun ji maganganu na malamai tun daga ɓangaren muƙaddima da wannan malami yayi, sannan kuma mun ji menene umarni da kyakkyawa da hani akan munkari ɗin, abin ƙi kenan. Sannan kuma mun ji hadisai su ma a wannan ɓangare, har mun tsaya a hadisin nan na wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi magana akan cewa a hadisin da aka rawaito Abubakar, Sayyidina Abubakar radiyallahu an, yake cewa: "Ya ayyuhan nasu, innakum taqra'una hadhihi al-aya." Ya ku mutane, haƙiƙa kuna karanta wannan aya. "Wa innakum tad'unaha ala ghairi mawdi'iha." Kuma haƙiƙa ku kuna sanya ta ba a bigiranta ba, a mahallinta ba. "Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam," ya ce domin ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa: "Innan nasa iza ra'awul munkar," mutane idan suka ga abin ƙi, walam yughayyiruhu, amma ba su canza shi ba, aw shaka Allahu an ya ummahum bi iqabihi, ya kusa da Allah ya game su da wannan uƙubar tasa. Wannan hadisi wanda Ahmad ya rawaito shi. To gaɓar da za mu ci gaba yanzu shine sai malam ya ce: "Izan kullu mu'minin yadruku ahammiyatal amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Wa min huna ta'ati hadhihi al muhadara bi iznillahi ta'ala, nazkuru fiha qawa'idun muhimmatun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wa na'rifu al ma'rufa wa na'rifu al munkara Wa nazkuru ba'dan min fada'ilil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Wa ma qala ahlul ilmi, thumma nazkuru al qawa'id al muhimmata fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Wa hadhihi al qawa'idu fi thalathati umurin. Al amru al awwal qawa'idun tata'allaqu bil fi'li nafsihi bil ma'rufi bil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Wasani qawa'idun tata'allaqu bil amiri bil ma'rufi wan nahi anil munkar al fa'il. Wasalisu qawa'idun tata'allaqu bil ma'muri bil ma'rufi wan nahi anil munkar al maf'ul bihi. Saboda haka malam ya ci gaba da cewa izan, to idan haka ne, kullu mu'minin, kowanne mumini, ya jiruku ahammiyatal amri bil ma'rufi, zai riski muhimmancin umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, da kuma hani akan abin ƙi. Wa min huna, ya ce to a nan ta'ati hadhihi al muhabara bi iznillahi ta'ala, wannan muhadara za ta zo da izinin Allah maɗaukin sarki, wannan lakca kenan da na zukuru fiha, za mu ambata a cikinta ƙawa'idun muhimma, wasu ƙa'idoji muhimmai, fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, a cikin umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abin ƙi. Wa na'riful ma'rufa, sannan za mu san menene shi ma'arufin kansa, a ba da ta'arifinsa. Wa na'riful munkar, sannan za mu san menene munkari ɗin, abin ƙi. Idan aka ce wannan abin ƙi ne, me ake nufi da shi? Wa nazkuru ba'dan min fada'ilil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yace sannan kuma za mu ambaci wani sashi daga cikin falaloli na umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abin ƙi. Wa ma qala ahlul ilmi, da kuma abin da ma'abota ilimi suka faɗa. Summa nazkurul qawa'idal muhimmata, ya ce sannan kuma za mu ambaci wasu ƙa'idoji muhimmai fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, a cikin umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abin ƙi. Wa hazil qawaidu, ya ce waɗannan ƙa'idoji fi salasati umurin, suna cikin al'amura guda uku ne. Al'amrul awwal, al'amari na farko, qawa'idun tata'allaqu bil fi'li nafsihi, ya ce wasu ƙa'idoji da suka shafi aiki a karan kansa, bil ma'rufi bil amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, ƙa'idojin da suka shafi shi kansa aikin da za a yi a karan kansa wajen umarni da kyakkyawa da hani akan abin ƙi ɗin. Ƙa'ida ta farko kenan. Wasani, na biyu, ƙawa'idun ta ta'allaqu bil amiri bil ma'rufi wan nahi anil munkar alfa'ilu kenan. Wasu ƙa'idoji da suka shafi shi mai umarnin kansa, mai umarni da kyakkyawan aikin, da kuma mai hani akan abun ƙi, alfa'ilu, mai aiki kansa. Wasalisu, na uku, ƙawa'idun ta ta'allaqu bil ma'amuri bil ma'rufi wan nahi anil munkar al maf'ul bi. Ƙa'idojin da suka shafi shi wanda ake umarta da kyakkyawan aikin da kuma wanda ake masa hani akan mummunan aikin, shine maf'ulun bihi, wanda aiki yake faɗawa kansa. Izan qawa'idun wa dawabitun nahtajuha jami'an, ya ce to idan haka ne, wasu ƙa'idoji ne da kuma tsarurruka wanda muke buƙatuwar su gaba ɗayan mu. Yahtaju hal alimu, masani malami yana buƙatar su, wa ɗalibul ilmi, da ɗalibin ilimi, yahtaju hadda'iyatu ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, addinin Allah kenan, yana da buƙatar su. Yahtaju hal muslimu, musulmi yana da buƙatar su, li dabti masailil amri bil ma'ruf, domin seta abin da yake mas'aloli ko tsara ko seta abin da yake mas'aloli na umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, Da kuma hani akan abin ƙi. Al-ma'rufu arrafahu Ibn Jarir at-Tabari. Shi abin da ake nufi da ma'arufi, Ibn Jarir at-Tabari ya yi masa ta'arifi, ya ba shi ma'ana, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Kamar yadda ya faɗa a cikin Jami'ul Bayan, yake cewa kullu ma kana ma'arufan fi'iluhu, dukkan abin da aikata, ma'ana dukkan abin da ya kasance aikata shi abu ne mai kyau, dukkan abin da ya zamto aikata shi ma'arufi ne, jamilan mai kyau ne, mustahsanan abin da yake ana kyautata shi ne, ghaira mustakbihin ba abu ne wanda yake mummuna ba, fi ahalil imani billahi, a cikin ma'abota imani da Allah, to wannan ya zamto shine ma'arufi. Yake cewa duk abin da ya zamto ma'arufi ne aikata shi, kuma abu ne mai kyau, abin da ake kyautata shi ne, kuma abu ne wanda yake ba mummuna ba a wajen cikin wanda suke ma'abota imani da Allah, su a wajensu in dai wannan abin ba mummuna ba ne, to wannan ya zamto ma'arufi. Wa inna ma summiyat da'atullahi ma'rufan, ya ce kadai abin da yasa aka kirawo biyayya Allah da ma'arufi, li'annahu mimma ya'rifuhu ahlul iman, saboda yana daga cikin abin da ma'abota imani suka san shi. Wala yastankiruna fi'ilahu, kuma ba sa inkari wajen aikata shi. To wannan shine maganar Ibn Jarir Tabari. Hakaza Ibn al-Manzur, haka ma Ibn al-Manzur Allah masa rahama, mai littafin Lisanul Arab kenan, aidan ya faɗa dai shi ma fi Lisanil Arab, a cikin Lisanil Arab, wannan kamusin littafin na Larabci wanda yake na kamus dictionary kenan. Ya kula ya ce al-ma'rufu diddul munkar, ma'arufi shine kishiyar munkari. Aka ce ma'arufi abu mai kyau, to shine kishiyar abu mara kyau. Wa huwa ismun jami'un li kulli ma urifa min da'atillahi wa taqarrubi ilaihi wal ihsani ila nasi. Yace shine wani suna, ismun jami'un, suna ne da ya tattara li kulli ma urifa, ga dukkanin abin da aka san shi, min da'atillahi, na daga biyayya Allah ne, wa taqarrubi ilaihi, da neman kusanci zuwa gare shi, wal ihsani ila nasi, da kyautatawa zuwa ga mutane. Wa kullu ma nadaba ilaihi shar'u, da duk abin da shari'a ta halatta shi, shine daga annadabu kenan, da duk abin da shari'a ta shar'anta, ma'ana ta halatta shi. To wannan yana daga cikin ma'arufi. Sannan sai yake cewa wana ha anhu, kuma shari'a ta yi hani a kansa, minal hasanati, minal muhsanati ko muhsinati wal muqabbihat, na daga abubuwan da suke kyawawa da kuma munanan ayyuka. To wannan shine abin da shi Ibn al-Manzur ya faɗa a cikin Lisanul Arab, cewa duk abin da ya zamto kaman gaba ɗin nan ta ƙarshe da ya ce wal ihsani ilan nasi, da kyautata zuwa ga mutane, wa kullu ma nadaba ilaihi shar'u, da dukkan abin da shari'a ta halatta zuwa gare shi, wa naha anhu, kuma ta yi hani a kansa, minal muhsanat, na daga abubuwan da suke kyawawa shari'a ta halatta su, wal muqabbihat, da kuma abubuwan da suke munana shari'a ta hani a kansu. Izan khulasatu ta'riful ma'ruf, to sai malai yake cewa idan haka ne, to abin da yake summary na ta'arifi, ma'anar wannan shi ma'arufi, ma ya arifuhul qalbu, shine abin da zuciya ta san shi, wa yadma'anna ilaihi, kuma ta nutsi zuwa gare shi, wa taskuna lahu nafsu, kuma zuciya wannan rai ta samu tabbatuwa, ma'ana zuciya ta samu a nutsuwa da shi wannan ɗin. Lizalika, saboda haka sumiyal ma'arufu, aka kirawo shi ma'arufi ma'arufan da ma'arufi.
Li'annan nufusa ta'allafahu, domin zukatan mutane sun tabbatar da shi. To shine ta'allafahu li'annan nufusa, domin rayukan mutane ko zukatan mutane gaba ɗaya sun ma'ana sun tabbatar da shi, sun sami abin da yake sun saba da shi, sun zuciya ta yarda da shi. Wa taskuna ilaihi, kuma ta nutsu zuwa gare shi. Wa tatma'inna ilaihi, kuma ta nutsu dai zuwa gare shi. Wa huwa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah, kuma shine sunan da ya tattara duk abin da Allah yake son shi, min da'atihi, na daga biyayyarsa, wal ihsani ila ibadihi, da kuma kyautatawa zuwa ga bayinsa. Hazal ma'ruf, wannan shi da kyautatawa. Ammal munkar, ya ce amma abin da ake nufi da munkari, wa huwa diddul ma'rufi, shine kishiyar wannan ma'rufin. Al munkar yutlaqu ilaihi al qabihu, shi munkari ana bashi ma'anar abin da yake mummuna, wa nakirin, da kuma abin da ake inkarinsa, wa nakiril inkari, da abin da ake inkarinsa, shine kullu ma qabbahahu ash-shar'u, dukkanin abin da shari'a ta munana shi, wa harramahu, kuma ta haramta shi, wa karrahahu, ta karhanta shi, fa huwa munkar, to wannan shine munkari. Wa aidan al-Imam Tabari, haka ma dai Imam Tabari rahimahullah ya ƙulu, yana cewa aslul munkar, asalin abin da yake munkari, ma ankarahu Allah, shine abin da Allah ya karhanta shi ko ya inkarinsa, wa ra'auhu qabihan fi'lahu, kuma ya ga cewa aikata shi wannan mummuna ne. Walizalika, saboda haka sumiyat ma'asiyatullahi munkaran, saboda haka sai aka kirawo saban Allah da munkari, saboda mai Allah baya son wannan, yayi inkarin wannan. Li'anna ahlal imani billahi, domin ma'abota imani da Allah, yastankiruna fi'ilaha, suna inkarin aikata ta, shi wannan ma'asiya din, saban Allah din. Wa yasta'zimuna rukubaha, kuma suna girmama abin da yake aikata. In aka ce rukubu zam shine aikata sabo, to don haka suna girmama mutum ya hau hanyar da za ta kai shi zuwa ga sabon Allah, ya je ya aikata wannan. Ma'abota ilimi suna girmama al'amarin wannan, kamar yadda ya zo a cikin Jami'ul Bayan. Wa ba'adu ahlil ilmi, wani sashi daga cikin ma'abota ilimi, ƙalu, sun ce al-munkar, shi dai munkari, kullu fi'ilin, shine dukkan wani aiki, tahakkumul uqulus sahihatu bi qubhihi, hankula wanda suke ingantattu da suke yin hukunci da mana da muninsa. Dukkan wasu hankula wanda suke ingantattu masu lafiya, to suna yin hukunci da munin a wannan al'amari. Aw ta tawaqqafu fi istiqbahihi, ko kuma suna tsayuwa a cikin munana shi. Sun dai tsaya ba su halatta shi ba, ba su munana shi ba, suna tsaka-tsaki. In ya bayyana a gare su wannan abun mara kyau ne, sai su munana shi. In ya bayyana a gare su wannan abun mara kyau ne, mai kyau ne kai, sai su tabbatar da shi. Wastihsanihi wasta mana wastihsanihi alqul uqul. To shine aka ce kullu fi'ilin tahakkumul uqulu sahihatu bi qubuhihi aw tatawaqqafu fi istiqbahihi wastihsanihi al-uqul, da kuma kyautata shi wannan hankula. Fa tahkumu bi qubuhihi ash-shari'a, saboda haka sai shari'a ta zo ta yi hukunci da muninsa shi wannan aiki din. Izan al-munkar, to idan haka ne abin da ake nufi da munkari, ma tunkiruhun nufus, shine abin da zukata suka yi inkarinsa, wa tanbu anhu, kuma suka munana a kansa.
Tashma'izzu, sannan kuma tashma'izza minhu, zuciya kuma take abin da yake motsuwa, sannan take tashma'izza shine zuciya take jin tsoro wajen aikata shi da kuma ba ta son aikata shi. Wala ta'arifuhu, kuma zuciya bata san shi ba. Wa huwa diddul ma'rufi, shine kishiyar ma'rufi, abu mai kyau. Idan huwa ismun jami'un li kulli ma urifa bishar'i, ya ce to idan haka ne shine suna wanda ya tattara duk abin da aka san shi a shari'a, wal aqli da hankali, qubuhuhu muninsa, min ma'asiyatillahi na daga saban Allah ta'ala, wa zulmi ibadihi da zaluntar bayansa. Al'amru bil ma'rufi, umarni da kyakkyawa, wa nahayu anil munkar, da kuma hani akan munkari, fadluhu azimun, falalarsa mai girma ce. Shara'ahu Allahu azza wa jalla, Allah ya shar'anta shi, wa aujabahu, kuma ya wajabta shi, alal mustadi'i, akan wanda yake mai iko, wa aujabahu alal muslimina, sannan ya wajabta shi akan musulmai, kullun hasba mas'uliyatihi, kowanne daga cikin su gwargwadon mas'uliyarsa, abin da yake nauyinsa da kuma abin da yake ikonsa. Wala budda min hazihi almuqaddima allati zakarnaha, ya ce babu makawa da ita wannan muqaddama wacce muka ambace ta, dole a kawo ta, dama babu makawa sai an kawo ta. Fal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, fal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abun ƙi, wajibun, wajibi ne, min a'zami wajibatil islam, daga cikin mafi girman wajiban musulunci. Wa ahlul ilmi, su ma'abota ilimi, lahum aqwalun kasiratu, suna da zantuka masu yawa akan shi wannan umarni da kyakkyawan da kuma hani akan abun ƙi ɗin. Ya ƙuli Shekul Islam Ibn Taimiyya, Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Alhasabatu fil Islam yake cewa al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani akan abun ƙi, min aujabil a'mali, yana daga cikin wajiban ayyuka, wa afdaliha, da kuma mafi falalarsu, wa ahsaniha, da kuma mafi kyawunsu. Wa yaqulu al-hafiz an-Nawawi, al-hafiz an-Nawawi rahimahullah, Allah masa rahama, yana cewa qad tadabaqa ala wujubil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar al-kitabu was sunna wa ijma'ul umma. Yace hakika sun yi ittifaqi akan wajibcin umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin da yake mummuna, littafin Allah Qur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine su ne hadisai, da kuma ijma'in al'umma gaba ɗaya na malamai akan wannan, sun yi ijma'i, sun ba saɓani. Wa huwa aidan minan nasihati, sannan ya ce kuma wannan ɗin da yana daga cikin nasiha, allati hiya min ad-din, wanda kuma tana daga cikin addini ita nasiha ɗin. To wannan an faɗe shi a cikin Sharhu Sahihu Muslim. Wa haka za ya ƙulu al-Hafiz bin Hazm, haka ma Hafiz ibn Hazm ya faɗa rahimahullah, Allah masa rahama, ya ce ittafaqatil ummatu kulluha ala wujubil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Al'umma gaba ɗayanta sun yi ittifaki akan wajibcin umarni da kyakkyawa da kuma hani akan abin ƙi. Bila kilafin, babu saɓani, min ahadin minhum, daga wani ɗaya daga cikinsu, dukkaninsu sun tafi akan wannan, babu saɓani akan wannan al'amari, kamar yadda ya zo a cikin Alfasulu fil Milali wal Ahwa'i wan Nahal.
To a wannan shine a taƙaice, a kamar yadda muka ji, shi umarni da kyakkyawan aiki da hani akan munkari, wannan wajibi ne a samu wasu ɗaya daga cikin al'umma ko kuma wasu daga cikin ɗaiɗaikun al'umma suna tsayuwa da wannan ɗin, domin hanya ce da Allah yake sa al'umma ta samu kuɓuta daga saɓo da kuma azaba Allah. Idan muka kuma cikin Alƙur'ani, waɗannan mutane ashabu sabt wanda aka ce kada su yi su ranar Asabar, sai suka ma'ana sun kasu kashi uku. Akwai wanda suka ce ba ruwanmu, ba za mu yi ba, sannan ba za mu hana ba. Kashi na biyu suka ce za mu yi, amma za mu yi dabara ran Juma'a mu je mu sa koma da sauransu mu kama, ba za mu ɗibi abin ba sai ranar Lahadi. Kashi na uku su ne wanda suka ce ba za mu yi ba, amma muna muku tsoro, muna muku wa'azi da kada ku aikata. To da Allah ya tashi halakarwa, sai ya halakar da wanda suka ce ba za su yi ba, ba za su hana ba, da kuma wanda suka aikata. Masu umarni da kyakkyawa aiki da hani akan munkari sai aka tseratar da su, Allah ya kuɓutar da su. To kaga ashe wajibi ne kenan dukkaninmu wanda muke sauraron wannan karatu da kuma muke wannan karatu, wajibi ne akan mu sai mun dinga umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin ki, gwargwadon ikonmu, gwargwadon inda muke da iko da inda muke da damar da za mu yi umarni da kyakkyawan aikin da kuma inda za mu yi hani akan wannan mummuna aikin. Kowa yana da gwargwadon damar da yake da ita. To saboda haka shine amfanin wannan karatu da ake, ka dinga fahimtar karatu. Idan ka fahimta karatu, kai ma ka amfanar da al'ummarka, wanda bayan ka yi ilimi ka yi aiki da shi, to ilimin da kake karantawa, kake tarawa, kake tarawa, to kai ma fa nauyi ne kanka ka ba wa al'ummarka hidima, ma'ana kai mata hidima ita al'ummarka, ka ba su gudunmawa wajen karantar da su addini. Saboda haka mu jajirce, mu ci gaba da neman ilimi da kuma wannan karatuka, a dinga bibiyar su a hankali da kuma fahimtar su da kuma aiki da abin da yake ciki insha Allah. Saboda haka shi yasa ma muka fara wannan littafai wanda suke nuna athabatu ala ad-da'wati ila Allah, da kuma wannan shi qawaidun muhimma lil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, tabbatuwa zuwa ga kira ga addinin Allah, ka a daina, duk rintsi, duk wahala, duk tsanani, a ci gaba da yi. Sannan kuma na biyu, wannan littafin da muka yi shi yanzu, shi kuma yana magana akan wasu ƙa'idoji muhimmai da ake bi wajen umarni ɗin da kyakkyawan aiki da kuma hani akan mummunan aiki. Za mu ji su a hankali a hankali insha Allahu. Saboda haka karatu na gaba za mu ji a ƙa'idojin da ya kawo wanda ya shafi umarni da kyakkyawan aikin, da kuma ƙa'idojin da ya kawo ga shi mai umarni da kyakkyawan aiki da hani akan munkarin, da kuma ƙa'idojin da ake bi ga shi wanda za a yi umarni da kyakkyawan aikin da kuma hani akan munkari. Don muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da shi, ka fahimtar da mu abin da yake kuskure da abin da yake ba daidai ba, ka ba mu ikon guje masa. Sannan ka datar da mu baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da rayuwa Allah ka inganta lafiyar mu, ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.